Barka da zuwa tashar tsakar gida. Hizba za ta kira iyayen sarauniyar kyau, Mansura ta kwaɓi Hizban kan haka. Sabuwar Salma na shan ciri kan shiga tsiraici. Idan ba ku manta ba, a labarin da muka kawo muku na tattaunawa da aka yi da mai bada umarnin shirin kwana 90, Salisu T. Balarabe, kan canjin da aka yi wa Murida Yusuf da Aisha Mufida a matsayin Salma 20. Wanda a tattaunawa mun yi hasashen yana daga ƙalubalen da sabuwar Salma za ta fara fuskanta, shine cece kuce daga 'yan kallo kan salon sa suturanta da suka ci karo da al'ada da addinin yankin Arewa. Tun kafin a je ko ina kuwa irin hakan ta fara faruwa, domin kuwa wasu hotuna na jaruma sun fara karaɗe shafukan sada zumunta da ba su da bambanci da na Ungozi ko Kiristina. Duk da tana amsa sunan Aisha Mufida, inda ake ta rubuce-rubuce da maganganun nuna rashin dacewa kan wannan shiga tata, da ma canjin da aka yi aka saka ta a matsayin Salma a shirin mai farin jini. Dakta Salafi ya yi rubutu kan wannan batu inda ya rubuta cewa jarumai masu koya muku tarbiyyar Yahudu. Ina masu kallon Arewa 24. Wannan tsaleli halitta da kuke gani mai kyan dan maciji sunanta Aisha Mufida, amma ba ta amfani da sunan babanta. Ita ce sabuwar Salma a cikin shirin kwana 90 na Arewa 24. Asalin ta jihar Bauchi ce, ta fito daga unguwar Jahun, amma an tabbatar min da cewa ruwa biyu ce. Mahaifinta ɗan ƙasar Australia ne, tana taɓa rawar gala. Musulma ce tsantsa, magabatanta sun yi ƙoƙarin hana ta wasan gala, amma ta yi kunnen gashi. Hakan ya sababa yin sallama da magabatanta da kuma rayuwar cin gashin kanta da ya dace da ra'ayinta cikin 'yanci. Ta taka babbar sa'a duniya a shararru wakilan Yahudawa suka ɗauko ta suka saka ta a cikin shirin kwana 90 na Arewa 24 domin ta bada gudunmawa sosai irin na jarumai su baɗala tarbiyyar yaran ku da suke kallon Arewa 24. Daga lokaci zuwa lokaci mukan fitar da hotunan ba'agiyai irin waɗannan domin mu kafa hujja da shi, saboda masu cewa muna taɓa yan fim karnan farautar Yahudu. Wakilan Yahudu ya kamata ku jinjina wa jaruma sabuwar Salma. Muna roƙon Allah ya amintar da mu da zuri'anmu gabaki ɗaya. Biyo bayan lashe kambun sarauniyar kyau da Bahaushe a Kano ta yi mai suna Shatu Garko, babban kwamandan Hisba Ustaz Haruna Ibn Sina ya bayyana cewa zai gayyaci iyayenta domin nusar da su haramci da illa abin da ta yi in ba su sani ba. Wanda ya bayyana cewa haramun ne addini hakan a wata hira da ya da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa.
A magana akan shiga takarar sarauniyar kyau a musulunci, wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. A ita wannan Shatu Garko mun yi bincike, an ce musulma ce, kuma sannan 'yar Garko ce, ba na 'yar asalin jihar Kano ce, garin da shari'a take aiki, Hizba take aiki. Da haka za mu gayyaci mahaifanta mu sanar da su illar yin haka, don kada ta zaci cewa yin wannan abun halak ne ta ci gaba da yi ko wasu su yi koyi da ita. An yi wa shehin malami a Dr. Mustapha Saba'i rahmatullahi alaih, an masa tambaya akan wannan. Kai tsaye ce ai wannan shiga irin wannan, wato kacici kacici ko kuma shiga gasa ta sarauniyar kyau, ya ce baya halatta. Ya ce saboda na farko dai ana keta alfarmar musulunci a ciki, sannan ana bayyana al'aura a ciki, sannan ana ƙarfafar su ‘ya'ya mata, ana ƙarfafa gwiwarsu a kan su fito ba tare da kunya ba, wato a koya musu rashin kunya. Yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi kira ga matan muminai, inda Allah maɗaukakin sarki ke faɗa a cikin suratul Ahzab, yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna ay yu'rabna fala yuzai wa kana Allahu ghafurar rahima. Kira Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, saƙo ne, qul li azwajika, ka faɗa wa matanka, wa banatika, da ‘'ya'yanka, wa nisa'il mu'minina, da sauran matan muminai, duk wata mace mumina ta shigo ciki, cewa me yudnina alaihinna min jalabibihinna, su riƙa rufe jikin su rub. Ce zalika adna, wannan shine yafi kusata an yi urabna, a gane su cewa mata ne masu mutunci, fala yu'zai, ba za a cutar da su ba, sabanin idan suka fito tsirara. Sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara kira, ya ce a gaya wa matan mumini, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yudribna bi khumurihinna ala jiyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, har zuwa ƙarshe. Ma'ana ka gaya wa matan muminai, ke baiwar Allah a matsayinki na mumina kina cikin wannan saƙon, cewa su kare su rufe ganinsu, su daina kalle-kalle wanda zai tayar musu da hankali.
Sannan su kiyaye farjinsu gaban su kar su faɗa fahisha ta zina. Sannan su sa mayafi su rufe jikinsu gaba ɗaya. Sannan kada su bayyana kwalliyarsu ko adansu sai abin da ya bayyana daga ciki kamar fuska ko hannu ko kafa. Sannan su sa mayafi su rufe jikinsu gaba ɗaya. Sannan kada su bayyana, aka sake cewa kada su bayyana adansu ko kwalliyarsu sai ga waɗannan mutane, sai ga mazajensu, sai ga iyayensu, sai ga 'ya'yansu, har dai zuwa ƙarshe. Wannan yana nuna cewa illa ce babba 'ya mace a matsayinta na mumina musulma ta fito da irin wannan. Kuma in dai alfasha ce in aka yi wannan abun, Allah madaukin sarki ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahisha fil ladhina amanu, sai ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Kun ga mutanen da suke so a riƙa bayyana alfasha, a riƙa fito da tsiraici, shine alfasha wadda za a gani kuru-kuru a cikin waɗanda suka yi imani, su nuna waɗanda suka yi imani cewa su shigo su wannan. Allah ce to suna da azaba mai raɗaɗi, ya ce tun daga duniya har lahira. Tun daga duniya Allah zai jarrabe su, sannan a lahira ma Allah madaukin sarki zai jarrabe su. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yawm al-qiyamah, sai ce al'aqu liwalidayhi wal mar'atul mutarajjila, sannan wadda youth. Mutane guda uku Allah ba zai dube su ba ma ranar alkiyama, ballantana ai masara duban su Allah ba zai ba. Na farkon sai ce mai saba wa iyayensa. Na biyu sai mu ce mace mai kamanceceniya da maza, ita kullum ta fi so ta yi kamanceceniya, in ka ganta sai ka ce namiji ne, shigarta, maganarta, tafiyar ta, komai. To wannan matar. Na ukun su shine da youth, mara kishi, shi ba ruwansa da kishin matarsa, ba ruwansa da kishin ƴaƴansa, za ta iya shigar da ta ga dama ta fito, za ta iya abin da ta ga dama, shi ake kira da youth, wanda kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kallon su ma ranar alkiyama Allah ba zai yi ba. Don haka muna ta jin labarai iri-iri cewa a yanzu matan ƴaƴanmu mata sun fara fitowa su ma su irin waɗannan abubuwa. To kada wata ko wani ya ga wannan abin an yi shiru kamar abin kirki ne. To a tsari na doron shari'ar musulunci haramun ne mace musulma ta fito ta ce a gwada ta a matsayin sarauniyar kyau. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kada mu samu ƴaƴanmu su faɗa cikin irin wannan. Kai kuma matsayinka na uba, in ka gani kai shiru to ka zama da youth. Kai kuma makoci, in ka gani kai ma kana da damar da za ka yi magana, kai shiru, kai ma bala'in ne. Muna fatan Allah ka kare imaninmu, ka kare mutuncinmu, ka kare addininmu, ka kare tarbiyyarmu.
Daga wannan sanarwa ta Hisba, Mansura ta ja hankalin hukumar ta Hisba, inda ta wallafa wani sako ga Hisban a shafinta na Instagram da ke cewa: Mutane na 'yan Hisba, kun san ina son ku wajen taimakawa mutanen da aka cuta da mata da ke cikin matsala. Ina jinjina muku anan. Da wannan yarinya bata ci gasan nan ba, da ba za ku kira iyayenta ba. Kuna neman suna ne ko? Hisba, dan Allah ku ziyarce mu a TikTok. Wannan sarauniya in za ku takura mata, 'yan Lagos da Amurka irin abin da suke so kenan. Gender based violence, wato cin zarafi saboda bambancin jinsi. Na za su yi da ita zuwa ƙasar Turai. Ku dubi Aisha Yusuf, na sun ɗauke ta da yaranta. Abin da kuke so kenan? Ku jawo ta jiki, ku yi amfani da ita wajen nuna wa yaranmu na zamani cewa za su iya koda suna sanye da hijab a jikinsu. Kar ku kalubalance ta, kar ku yi haka, ba za ta yi kyau ba. Za mu rasa ta ita ma kuma mawa. Ku ziyarci TikTok kira iyayensu. In kun sani kun san me nake nufi. Ga aiki a TikTok na ruwanku da Aisha Garko. Ta ƙara da cewa, Hisba dan Allah kar ku samu rasa ta ita ma, mun rasa wasu a baya. Kar ku takura dan Allah, kar ku saka siyasa a ciki dan Allah. Dan Allah kar ku yi haka, rayuwar ta ce, takura ma a addini ba kyau. A Qur'ani sura ta 2 aya ta 256.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka, tunatarwa ce da ni kaina da zuri'ata da kuma ‘yan uwa musulmai na faɗin Najeriya gabaki ɗaya, matansu da mazansu. Musamman mata a yau, an riga an siye ƙwaƙwalansu, an riga an damma ƙwaƙwalansu, amma har yanzu wasu fargaba ba san me duniya take ciki ba. Wanda muna ta murna muna ta farin ciki akan wannan yarinya Shatu Garko ce ko wace ce 'yar Kano wata samu kandi wai na kyau na ina ne, ba shi bane damuwa. Wannan abu da muke gani muke ɗaukan shi abun wasa, wallahi al'azim zai kassara mana tafiyar yaranmu musamman mata. An gama fitinan TikTok, an shigo ta hanyoyi daban-daban yadda za a yaƙi ƙwaƙwalen 'ya'yanmu mata, musamman matan arewa musulmai. Sai aka fara da ina babban gari na Hausa, babban gari da ya yawaita da malamai da musulmai masu iddayin musulunci na gaske ta fanni daban-daban daban-daban. A rasa wanda za a ɗauko a ba kandi wai na kyau, wai sai 'yar Kano, 'yar Kano ma Bahaushiya musulma.
Mutane suna ta godiya, suna ta shukuri, suna ta farin ciki. Wannan ba abun farin ciki ba ne, abun kuka ne a gare mu da kuma mai zai je ya zo a mustaqbal future mu ma na 'ya'yanmu. Wanda da cewa duk abin da kake gani yana faruwar nan shine ake kira ghazul fikri, ideology attack. Ana yaƙan mu ne underground yaƙa, underground war, ana cin mu ta ƙasa ne, yaƙin sunkuru ake mana, a ɓata tarbiyyar mu, a ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu, musamman mata. Yayin da mata suka ɓaci, ai duniya ta lalace. Kada ka manta, idan Allah ya wani magana da ake yi, ake cewa idan ka samu mata ta gari, ka dace da yara na gari. Idan ka samu mata ta gari, ka dace da tarbiyyar 'ya'ya na gari, kuma gaban su zai yi kyau. Ita ce uwa ta gari. Idan uwa ta lalace, 'ya'ya sun lalace. Wannan yarinya da aka bata wannan abu, kai ɗan uwana musulmi, ki ƴar uwata musulmi, ki zauna ki yi tunani, ki san, ki ƙara tunani, tunani mai zurfi. Wallahi wannan abin an sa shi saboda menene? A jawo ƙwaƙwalen 'ya'ya mata. Tunda an riga an ci ƙarfinmu ta hanyoyi daban-daban, an riga an kashe mu, an kassara mana gidajenmu. To wannan abin mu gane da cewa Yahudawa ba za su bar mu ba, suna za su ta yaƙan mu ne, za su ta yaƙan mu ko da yaushe. Wallahi ba za su bar mu ba. Dan wannan faɗin Allah ne, walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahuda da nasara ba za su taɓa ƙyale mu ba, ba za su taɓa bar mu walwala ba, har sai mun dawo abin da suke kai na ɓata na dalala. Sannan to kaga wannan irin waɗannan abubuwan shine ake ta faɗi, malamai suke ta wa'azi, amma in kai magana to kaga yawancin maganganun ba su ga ƙwaƙwalen mu, saboda ba mu ɗauke shi komai ba, ba farkon ba ƙarshen ba, yau ɗin ba goban. Muna ta farin ciki, muna ta yaɗa bidiyonta, muna ta yaɗa hotunanta, muna nuna 'yar Kano, 'yar Kano. To ai mu san da cewa daga lokacin da za a fara fasa gari, akan nemi su wane ne zukatan garin, su wane ne manyan garin. Mu zaga mu duba ƙasar Hausa gaba ɗaya, ina ne ake tutiya da ita? Kano. Hausar kanta da wanda aka rubuta ta, Hausar Kano, ba wai yabo ko wani abu ba. Kuma musulunci, manya-manyan dakatira da professors da muke da su a Kano, fanni daban-daban, both Arabic and English, ilimi su dai. Amma Kano kawai, in ka zo Kano kawai daman magana na ilimi sai dai ka yi shiru. To malaman Kano, ya kamata ku tashi, kuna yi ku ƙara zage dantse akan irin wannan abin da ya shigo mana na ghazwul fikri, ideology attack, na kuma ƙudiri da Yahudawa suka yi akan musulmai, musamman musulmanmu na arewa. An yaƙe mu ta hanya daban-daban daban, ko ta ina an yaƙe mu, ta hanyar karatunmu, ta hanyar tarbiyyarmu, ta hanyar duk wasu mu'amalat namu. Yanzu wallahi sai dai ɗan abin da ya rage mana sai mu yi ƙoƙari mu utilizing ɗin shi, mu gyara gabanmu. Amma an riga an mana duk wani abu da ka sani na sharholiya Kano ne. Duk wani abu, wani ɓatanci, idan za aka duba ga yanci ko ɓatanci, zagin manzo Allah sallallahu, zagin sahabban manzo sallam, duk wani abu sai ga bijiro shi Kano. Idan za a ba idan su wayannan makiya Allah da manzon shi za su yi wani abu na ɓatanci ko wani abu, sai su zakulo dan Kano su yi amfani da shi. Tabo ina ne suna ganin wannan ne zuciyar arewa. So mu sani mu gane da cewa wannan abu ya kan mu ake yi, kuma 'ya'yanmu ne. Idan kana ga kai 'ya'yanka ba su daga ciki, to gobe menene? Ai menene ake cewa ne? Abu yana tasiri, yakan zo daga wani guri ya tasiri a kanka. Wannan shine makoci, misali makwatankwacin makoci da makoci. Sai ga yanka ba su tarbiya, ayan makocinka ba su da tarbiya, to fita da suke da shiga cikin sai ga sun ɗauki waccan tarbiyyar da waccan makocin sun kawo maka cikin gidanka. So ya za mu yi mu gyara, mu haɗu mu gyara shi ne. Idan ka ce kai babu ruwanka, to gobe wallahi zai shigo gidanka. So muna roƙon Allah, ita wannan yarinya Allah ya shirye ta, ya gane da ta cewa wannan ɓata ce da lalace, ya kuma gane da ita ta san da cewa wannan abu wallahi zai zama abun menene, abun da na sani ne a rayuwarta. Allah ya shirye ta ya kuma shirye mu gabaki ɗaya, ya gyara mana ayyukanmu. Duk abin da zai shigo mana na jarabawa, ya Allah ka kare mu da shi. Allah ya kare mu da wannan fitina